Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma insha Allahu a cikin wannan shiri namu za mu kawo muku bayani ne akan fa'idar masara a jikin ɗan adam. Masara dai wacce take sananniya ce kuma ta samo asali ne daga ƙasar Mexico, a inda yawanci daga ƙasashenmu na Afirka suke amfani da ita. Tana da fa'idoji da yawa a jikin ɗan adam. Daga cikin fa'idojinta shine takan iya taimakawa mutum samun garkuwar jiki na dangane da ya samu kariya daga cutar siga. Sannan kuma tana iya taimakawa wajen hana mutum ya kamu da ciwon zuciya. Sannan kuma tana iya taimakawa mata masu ciki wajen samun sauƙin haihuwa. Sannan kuma tana ƙunshe da sinadarai masu amfani a jikin ɗan adam kamar vitamin A, vitamin B, vitamin E da ma sauran sinadarai masu matuƙar amfani a jikin ɗan adam, haɗa ma har da sinadaran da ake ce musu fiber. Sannan kuma masara tana da matuƙar amfani wajen samarwa da mutum sauƙin narkar da abinci a cikinsa da kuma magance wasu cututtuka da suka shafi narkewar abinci a ciki. Sannan yana daga cikin fa'idar masara a jikin ɗan adam, tana hana mutum kamuwa da cutar basir. Wato yana daga cikin fa'ida na masara, tana hana mutum kamuwa daga cutar basir. Sannan kuma tana kare mutum cikin yarda Allah wato daga haɗarin kamuwa da cutar da ake ce mata colon cancer, wato ciwon daji na uwar hanji. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin fa'idar masara, tana ƙara wa ɗan adam girma saboda sakamakon sinadarin da take ƙunshe da shi na ainihin vitamin B da kuma protein da yake a cikinta. Sannan kuma tana ɗauke da vitamin E ha'ilau. Sannan masara tana ainihin ƙara wa mutum nauyi idan yana yawan cinta. Sannan kuma masara tana samar da wasu sinadarai masu yaƙi da cututtuka a jikin ɗan adam. Ha'ilau dai masara yana daga cikin amfaninta a jikin ɗan adam. Wato kamar yadda muka ce shine masara tana iya ainihin kare mutum daga kamuwa daga ciwon zuciya. Sannan kuma akwai wata cuta da ake ce mata anemia. So idan mutum shi ma yana ainihin amfani da masara, to insha Allah zai samu garkuwar jiki da za ta ba shi kariya daga kamuwa daga wannan cuta. Ita kuma anemia tana ainihin faruwa ne sakamakon ƙaranci na sinadaran vitamin da mineral a jikin ɗan adam, musamman wanda suka ƙunshi wato iron. So idan mutum yana amfani da masara, insha Allahu zai sami garkuwar jiki mai ƙarfi wajen ganin bai kamu da wannan cuta ta anemia ba. Sannan kuma yana daga cikin fa'idar masara samun lafiyar ido da kuma ainihin lafiyar fata. Idan mutum yana amfani da masara, sakamakon cewa tana ƙunshe da abin da ake ce masa beta carotene da kuma vitamin A, to wannan suna da matuƙar amfani wajen ƙara ainihin ƙwarin ido da kuma kyan wato ƙwarin ido da kuma lafiyar fatar ɗan adam. Sannan kuma kamar yadda muka ce, masara tana da matuƙar amfani wajen kare mutum daga kamuwa daga cutar wato cutar diabetes, wacce ake ce mata cutar sukari. To masu sauraro, wannan shine a taƙaice dangane da fa'idar masara a jikin ɗan adam, da fatan za a rinka amfani da ita. Wassalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode.